Da dukkan alamu, mafarkin shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya fara cika. Na tsawon lokaci yana da wani buri guda a ransa, yadda zai raunata ƙasashen Turai su kasa motsi. Yanzu kuma alamu sun nuna cewa ba ma sai ya ɓata lokacinsa ba, domin abokinsa da ke zaune a fadar White House ya fara masa wannan aiki. Burin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na mallake yankin Greenland na ƙoƙarin haɗa Turai da Amurka yaƙi kai tsaye. Shi kuma Putin yana amfani da wannan dama domin ƙarfafa Donald Trump gwiwa. Har ma yana cewa yana bayan shi 100%. Tambayar ita ce, me yasa duk da cewa Trump zai haka ne domin hana Rasha da China samun damar shiga yankin? To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Dangantaka tsakanin Amurka da Burtaniya na gaɓar rushewa kan wani tsibiri da ake lakani da Chagos. Kazalika za ku cewa gwamnatin Burkina Faso ta samu nasarar karɓo wanda ke ta ƙoƙarin kashe shugaban ƙasar Kaftin Ibrahim Traore mai suna Sandaogo Damiba da ke zaune a Africos. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau.
Западные коллеги, особенно из США.
Ya kwashe tsawon shekaru yana sukar ƙungiyar NATO, yana caccakar duk wata ƙungiya ta ƙasashen yamma akai-akai, yana ƙoƙarin raba kai tsakanin Turai da Amurka, amma hakan bai nasara ba. A yanzu kuma alamu sun nuna cewa ba ma sai ya ɓata lokacinsa ba, domin Amurka na masa wannan aiki. Donald Trump, shugaban ƙasar, yana buƙatar Greenland. Ya ce yana son yankin ne saboda tsaron ƙasarsa. Ya ce Amurka na matuƙar buƙatar yankin Greenland domin hana Rasha da China faɗaɗa tasirinsa a yankin Arctic. Da dai an yi tsammanin cewa Rasha za ta nuna adawa saboda Arctic yana ɗaya daga cikin muhimman yankuna na tsaro ga Rasha. Sai dai akasin hakan muke gani. A wannan karo kuwa Rasha murmushi take, a zahiri ma Moscow na goyon bayan Donald Trump 100%. Kafafen watsa labarai na Rasha sun yaba wa Trump, sun soki Greenland, sun yi amfani da Turai wajen yin barkwanci, sun kuma nuna cewa haɗin kai na ƙasashen yamma na rushewa a hankali a hankali. Wata jarida ta Rasha ma ta ce idan har Trump ya nasarar mamaye Greenland, za su riƙa tunawa da shi kamar yadda ake tunawa da Abraham Lincoln, tsohon shugaban ƙasar. Za a rubuta shi a littafin tarihin duniya a matsayin ɗaya daga cikin manyan shugabanni na Amurka. Wannan shine yadda Rasha ke kallon al'amarin da mai da martani. Ba kafofin watsa labarai kaɗai ba, har ma da jami'an gwamnatin ƙasar suna tofa albarkacin bakin su. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya ce yankin Greenland ba halattaccen yanki bane ga ƙasar Denmark. Ya kira shi ne kawai da reshen su na mulkin mallaka. Ya ce Greenland bai taɓa zama yankin Denmark ko Norway ba a hukumance, an mallake shi ne tun a zamanin mulkin mallaka, kuma yanzu batun tsofaffin yankunan mallaka ya ƙara fitowa fili. Tambaya nan ita ce, me yasa Rasha ke mai da martani ta haka duk da an san cewa Trump na yin hakan ne domin musguna musu? Me yasa Moscow ke goyon bayan Washington duk da cewa ta kafa tasirinta a yankin Arctic? Amsar dai a bayyane take. Wannan ba batu bane na yankin Greenland kaɗai, ba batu bane na yankin Arctic kaɗai. Magana ce ake kan ƙungiyar NATO. Idan Amurka ta ƙuri Greenland, hakan zai girgiza ƙungiyar NATO tun daga ƙarƙashi. Greenland na ƙarƙashin Denmark, Denmark kuma mamba ce ta ƙungiyar NATO. Wannan na iya janyo rikici mai tsanani tsakanin ƙungiyar. Kuma Rasha ita wannan shine abin da yake matuƙar mata saga, ta ga ta haɗa su rikici sun kacame. Shugabannin Rasha za su yi matuƙar jin daɗin ganin yadda NATO za ta rushe ba tare da sun yi amfani da harshashin su ko guda ɗaya ba. Sannan akwai wani muhimmin dalilin na daban. Idan Amurka ta samu nasarar ƙwace yankin Greenland, Rasha za ta yi tambaya. Shin Amurka da wace hujja za ta hana ta ƙwace Ukraine? Domin abin zai zama kamar mai dokar bacci ya bige da gyangyaɗi. Idan har ɗabi'ar Amurka shine hana wasu ƙasashen mamaye wasu, to a kan me za ta iya hukunta Rasha kan mamayar da ta kai Ukraine? Wannan shine dalilin yasa Moscow ke matuƙar murna. Shugabannin Turai na fuskantar wani sabon yanayi mai matuƙar sarƙaƙiyar gaske. Shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce tsohon tsarin duniya na Turai ya ƙare. Ta ƙara da cewa tunanin komawa baya ba zai taɓa magance matsalolin da ake fuskanta a yau ba. Jiran abubuwa su koma yadda suke ba zai taɓa warware dogon dogaro da Turai ta da wasu ƙasashen ba. Saƙon nata dai a bayyane yake: idan har wannan sauyi na dindindin ne, to fa dole Turai ta sauya ga baki ɗaya. Ta ce al'amarin da ke faruwa a wannan lokaci ba kawai barazana ba ce a gare su, dama ce da suke da ita, dama ta sake gina sabuwar Turai mai ƙarfi da cin gashin kanta. Na tsawon lokaci Turai ta dogara da wasu ƙasashen ne domin samun rayuwa. Ta ɓangaren tsaro ta dogara da Amurka ta hanyar ƙungiyar NATO. Ta ɓangaren makamashi ta dogara da ƙasar Rasha. Ta ɓangaren masana'antu da kayan ƙere-ƙere kuwa ta dogara da ƙasar Sin, wato China. Kuma komai na tafiya musu daidai har sai da komai ya rikice a wannan taƙi. Yaƙe-yaƙen da suke goyon baya da ɗaukar nauyi ya dawo kan ƙofar gidansu, makamashi ya zama makami, hanyoyin samar da kayayyaki sun rushe. Da haka yanzu Turai na da wasu manyan ayyuka guda uku a gabanta. Na farko, kare kanta, na biyu, ƙarfafa kanta, na uku kuma dogaro da kai da tsayawa akan ƙafafuwanta.
Sakon dai anan a bayyane yake, tabbas zamani ya kasance mai juyi-juyi, ba za ka taɓa kasancewa a cikin jin daɗi ba na har abada, haka ba za ka taɓa kasancewa a cikin wahala ba na har abada. Dole ne kowace ƙasa a faɗin duniya, ba ma iya ƙasashen nahiyar Turai ba, su koyi yadda za su dogara da kansu, ba wai dogaro da wata ƙasa ba, domin hakan a nan gaba yana iya zama makami da zai zo ya cutar da su. Ga misali nan muna gani a nahiyar Turai, abin ya zame musu darasi, idan har ba su ɗauki mataki ba a yanzu, kogin da suka yamutsa a ƙarshe zai zo ya haɗiye su. Hawalau dai muna nan fuskar rikici tsakanin tsofaffin abokai. Burin shugaba Trump na karfa-karfa da ƙwace yankuna bai tsaya akan Greenland kaɗai ba, yanzu ma ya samu sabon abin hari, amma wannan karo a cikin tekun India. Al'amarin ya shafi wani tsibiri da ake kira da Chagos. Kuma wannan fa ba ƙaramin al'amari ba ne, al'amari ne da zai iya lalata dangantakar Amurka da babbar ƙawarta muhimmiya Burtaniya. Ga kuma yadda abin yake, shi wannan tsibiri na Chagos ƙungiya ce ko mu ce rukuni na tsibirai kusan guda 60 da suke tsakiyar tekun India. Na tsawon lokaci Mauritius na cewa waɗannan tsibirai fa nata ne, yayin da Birtaniya ta mallake su. A shekarar 1814 Mauritius da Chagos ɗin dukkan sun taɓa zama ƙarƙashin mulkin mallakar Birtaniya. A shekarar 1960 da Mauritius ta samu 'yancin kai, Birtaniya ta ci gaba da riƙe wannan tsibiri na Chagos. Dalili ko shine saboda sansanin sojinta mai matuƙar muhimmanci. Sansanin yana kan wannan babban tsibiri na Chagos mai suna Diego Garcia. Sansanin soja ne na haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Birtaniya. Ga Amurka wannan sansani na da matuƙar muhimmanci, yana ba ta damar ayyukan soja a tsakiyar tekun Indiya. Amma ƙasar Mauritius ba ta taɓa daina neman karɓar wannan yanki ba. Matsin lamba ya ƙaru lokaci zuwa lokaci. A shekarar 2024 Birtaniya ta amince da mayar da tsibirin na Chagos zuwa ga Mauritius. A shekarar 2025 kuma aka rattaba hannu akan yarjejeniya. A wancan lokaci ƙasar Amurka ta goyi bayan yarjejeniyar. A watan Mayun shekarar 2025, gwamnatin Amurka ta ce yarjejeniyar za ta ƙara amfani da sansanin soja na Diego Garcia da take yi na dogon lokaci. Amma wannan shekara ta 2026, shugaba Trump ya sauya matsayin Amurka ga baki ɗaya, yanzu yana sukar ƙasar Birtaniya. Abin mamaki ne yadda ƙawarmu ta NATO Birtaniya ke shirin bayar da tsibirin Diego Garcia ba tare da wani dalili ba. Kuma idanun China da Rasha na kan wannan rauni sosai. Shugaba Trump ya zarce kai tsaye ya kira wannan mataki na Birtaniya da wawanci da sakarci, amma akwai wasu abubuwa da ya kamata mu fayyace a nan. Birtaniya bata ba da wannan tsibiri ba ba tare da dalili ba. Kotun duniya ce ta yanke hukunci akan goyon bayan Mauritius. A doka dole ne Birtaniya ta mayar da wannan tsibirin. Na biyu, muna shekarar 2026 ne, kan magiya waye, babu wanda zai amfani da mulkin mallaka a matsayin hujja na mamaye wata yanki ko ƙasa. Tsibirin na Chagos suna da nisan kusan kilomita 10,000 daga Birtaniya. Babu dalilin da yasa London za ta ci gaba da riƙe su. Na uku, Birtaniya ba wata rasa sansanin sojin ta na Diego Garcia ba ne, za ta ci gaba da riƙe su na tsawon shekaru 99, amma bisa sharaɗin cewa za ta riƙa biyan dala miliyan 130 a kowace shekara. A madadin hakan kuwa Amurka da Birtaniya za su ci gaba da amfani da wannan sansanin soji. Gwamnatin Birtaniya ta ce yarjejeniyar tana da matuƙar amfani sosai. Amma me yasa Diego Garcia ke da muhimmanci? Amsa ita ce inda wannan sansanin soji yake zaune. Shi dai wannan tsibiri na Chagos yana zaune ne a tsakiyar nahiyar Afirka da gabas ta tsakiya da kuma kudu maso gabashin Asiya. Guri ne mai matuƙar muhimmanci idan za a duba fuskar soji. Washington ta yi amfani da sansanin soja na Diego Garcia wajen kai har-hare zuwa Iraki da Afghanistan, har ma a bara ta girge wasu jiragen yaƙin ta a tsibirin lokacin da ake samun tashin hankali tsakaninta da Iran. Da haka sansanin na da muhimmanci. Sai dai mayar da shi ga Mauritius ba yana nufin Amurka za ta rasa sansanin ba ne, don haka tambayar ita ce me yasa Trump yake fushi da wannan mataki. Trump da ya wuce kai tsaye ya alakanta batun mayar da tsibirin zuwa ga Mauritius da yankin Greenland, ko in ce muradinsa na mamaye yankin Greenland. Ya ce bisa ga wannan mataki yanzu Amurka na da hujjar mamaye yankin Greenland ta ƙarfin tsiya. Sai dai ikirarin nashi bai da wata ma'ana domin yankin Greenland na zaune ne a yankin Arctic, Diego Garcia kuma yana tsakiyar tekun India, sun yi nesa da juna fiye da tsammani. Wasu na ganin waɗannan kalamai nashi a matsayin batu na siyasa. Prime Minister Birtaniya Keir Starmer ya ƙi goyon bayan shirin Trump na mamaye Greenland. Wataƙila Trump ya mayar da martani ko ce ya rama ne. Haka kuma maganganun nasa sun ƙara wa 'yan adawa a Birtaniya ƙarfi waɗanda ke sukar yarjejeniyar da aka cimma ta Chagos. Amma duk da haka kotu, tarihi da masu amfani da hankali suna goyon bayan ƙasar ta Mauritius. Amma Trump na adawa da shi a fili. A farkon wannan wata Trump ya faɗi wani abu mai tayar da hankali. Ya ce dokar duniya ba za ta taɓa aiki a kansa ba. Hasali ma ɗabi'arsa da son zuciyarsa ne kawai za su iya dakatar da shi, za su iya sa shi. Hakika waɗannan kalamai nashi sun tayar da hankalin al'ummar duniya da janyo muhawara mai ƙarfi, domin daga Greenland zuwa tekun Caribbean zuwa yankin Arctic, yanzu kuma tsakiyar tekun India, burin Trump na faɗaɗa ikonsa babu alamun cewa yana da wata iyaka.
Yanzu kuma bara mu dawo nan yammacin Afirka, inda za mu leƙa ƙasar Burkina Faso. Idan ba ku manta ba, a baya an iya daƙile wani shiri na kashe shugaban ƙasar Captain Ibrahim Traore, kuma lamarin yanzu ya wuce ƙasar. Mutumin da ake zargi da tsara wannan hari an kama shi, sannan an yi gwanjansa da ƙasar Togo zuwa Burkina Faso. Sunansa Paul Henri Sandaogo Damiba. Damiba dai tsohon Lieutenant Colonel ne wanda ya jagoranci ƙasar Burkina Faso. Ya kan karagar mulki ne bayan juyin mulkin da aka yi na shekarar 2022. Rahotanni sun ce an kama Damiba ne a makon da ya gabata a Lome, babban birnin ƙasar Togo. An yi masa tambayoyi, sannan aka raka shi zuwa filin jirgin sama. Gwamnatin Togo ta ce ta mayar da shi kai tsaye zuwa ƙasarsa. Har yanzu gwamnatin Ouagadougou dai bata fitar da wata sanarwa ba a hukumance, amma rahotanni da dama sun tabbatar da cewa an mayar da Damiba Burkina Faso. Damiba ya yi mulki na tsawon watanni 8 ne kacal kafin Traore ya hamɓarar da shi da kan karagar mulki. Daga nan ya tsere zuwa Ivory Coast, daga Ivory Coast ya yi ƙasar Togo. Hukumomi sun ce daga can ne ya riƙa shirya makircinsa bayan makircinsa kan Ibrahim Traore. Sun ce ya tsara sabon yunkuri a ranar 3 ga watan Janairun shekarar 2026. A cewar gwamnatin, manufar shirin nasu shine kashe Ibrahim Traore, hallaka manyan shugabannin soja da kuma lalata wani muhimmin sansanin soja na jirage marasa matuƙa. Shiri ne da aka tsara daga ƙasashen makwabta, amma an ya daƙile shi akan lokaci. Hukumar ƙasar sun ce ba barazana ba ce kawai, akwai hannun wani a ciki. An zargi wani babban sojin sama na ƙasar, Captain Koli Diate Prosperi, an ce ya ma amsa laifinsa. Rahotanni sun ce ya karɓi kusan dala 15,000, kuma Damiba ne ya bashi kai tsaye da hannunsa a farashin karɓar umarni da gurin shi. A cikin rahoton, sun riƙa tuntuɓar juna shi da Damiba ta hanyar wata manhaja ta aika sako, kuma an umarce shi da ya kai hari kan wannan sansanin soji na Safene. Hukumomi sun ce lalata wannan sansani zai raunata ƙarfin soji na ƙasar Burkina Faso fiye da tsammani. Gwamnatin ƙasar ta kuma ce wani ɓangare na kuɗin ya fito ne da ƙasar Ivory Coast, ƙasar da suke makwabta da Burkina Faso. Wannan zargi ne mai nauyi. An ce kuɗin da aka tura a wannan lokaci ya kai dala 125,000. Ivory Coast dai ta musanta wannan zargi baki ɗaya. Wannan dai ba shi ba ne na farko. A baya Burkina Faso ta zargi Ivory Coast da ba da mafaka ga 'yan tada zaune tsaye masu tada ƙayar baya a ƙasar. Hukumomi sun ce da shirin nan yayi nasara, da ya zama juyin mulki na uku cikin shekaru 4. Tun bayan hawansa kan karagar mulki, an ce Kaftin Ibrahim Traore ya tsira daga yunkurin kisa da juyin mulki da dama, har ma bata daga ƙirga. Traore da ya kasance matashin shugaban ƙasa da ya kan karagar mulki lokacin da al'ummar ƙasar ke fushi kan har-haren 'yan ta'adda da suka kashe dubunnan mutane tare da tilastawa miliyoyin gudun hijira. Tun daga wannan lokaci ya kori sojin Faransa, ya ƙarfafa alaƙa da Rasha tare da kafa ƙungiyar ƙawance tsakaninsa da Mali da Nijar. A cikin gida a bayyane ke Traore na da goyon bayan jama'a sosai, sai dai masu suka sun ce dokar ta ɓaci kan takaita 'yancin jarida muradi ne na siyasa. Masana dai sun ce Burkina Faso na taka muhimmiyar rawa ko kuma tana da rawar da za ta taka muhimmiya a yankin Sahel, kuma duk abin da ya faru a Ouagadougou na iya shafar yankin gabaki ɗaya. A yanzu dai gwamnatin ta ce ta iya dakatar da barazana, kuma ana ci gaba da kama mutane. Amma ganin cewa ƙasar ta sha fama da juyin mulki, masana na gargaɗin cewa haɗarin ba wai ya ƙare ba ne. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Yanzu a misali ka tashi da safe, ga wayarka a kunne amma babu sako ko guda, yanar gizo ya ƙi aiki, ka kunna wayar ka kashe amma shiru. Cikin 'yan daƙiƙu komai zai dakata da aiki. Saboda a yau ayyukanmu, kuɗaɗenmu, al'ummanmu sun dogara ne ga baki ɗaya da intanet, wato yanar gizo. A misali a ce yanar gizon ya daina aiki, me kuke ganin zai faru? Jiragen sama za su daina tashi, a asibitoci na'urori za su daina aiki, wanda hakan yana iya kaiwa ga mutuwar mutane da dama. A taƙaice dai duniyar tamu za ta tsaya cik. Wannan shine irin muhimmancin da yanar gizo ya samu a rayuwarmu ta yau da kullum. Fasaha ta sauya komai. Yau idan baka da waya, ji za ka yi kamar baka duniyan nan. Kuma kan manta cewa shi kanshi intanet ɗin yana da mahaɗi, kuma idan har babu wannan mahaɗin akwai matsala. Wannan mahaɗi dai ba komai ba ne face data. Idan baku da data, ita kanta wayar wasu lokutan za ku ji cewa bata da amfani. To tunda haka data take da matuƙar muhimmanci, a ina ne za mu same ta cikin sauƙi? Kamfanin MSVTU za su ba ku data mafi rahusa da inganci, sadaka sadaka, kyauta kyauta. Siyan data cikin 'yan daƙiƙu, babu ɓata lokaci, babu wahalar da kai. Kuma a saman wannan roman demokuraɗiyyar data akwai wata babbar garaɓasa. Idan kai amfani da referral code ɗinka ka gayyato wani a yau, ya sa kimanin ₦1,000, za a haɗe ku da kai da shi a make ku da kyautar ₦100 100. Idan ya sa ₦2,000, 300, 200, a haka a haka, iya abin da ya saka iya shagalinku. Kowa da nashi, da mai gayyatuwa da wanda aka gayyato. Da haka me kuke jira? Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar MSVTU akan wayoyinku don samun data mai inganci da rahusa. Kada ku bari a baku labari.